Leda aka samu ana ɗaɗɗaga mana.
Wa ka sa maki ledar?
Amaryar baban.
Tun yaushe ta ka sa maki leda? Me kuka mata ta sa maku ledar?
Ba abin da muka yi mata.
Me ke faruwa? Ba mu labari abin da ke faruwa.
Eh, ga ki a gaban kotu, me ke faruwa ne?
Ba ta da ra'ayin cewa kuma me Allah da ya mamaye ta.
Shafi wata baiwar Allah Fatima Mustapha da ake zargi da cin zarafi wasu ƙananan yara. Za ka yi mana bayani akan me ya faru a kotu yau?
Eh to, a zaman kotu a yau an gabatar da ita wadda ake zargi a gaban wannan kotu a nan unguwar Gwaza. So akan tuhumar cewa tana cin zarafin 'ya'yan mijinta, ko kuma ce 'ya'yan mijinta su huɗu. To an gabatar da ita ne a wannan kotu. To sai muka ga cewa laifin da ake tuhumarta da aikatawa ya faru ne a wani gari da ake ce ma Hayin Tumbi da ke ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Duka da ita da ake zargi da kuma su yaran da ake ci zarafinsu, dukkaninsu suna zaune a wannan gari a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Kuma an gabatar da ita ne a wannan kotu ta unguwar Gwaza, High Shari'a Court unguwar Gwaza, wanda yake a doka wannan kotu ba ta da hurumi. A bisa ga wannan sai muka ankarar da kotu ko muka nemi kotu da ta tura wannan shari'a a kotun da ke da hurumin saurarenta, domin hurumi na kotu, jurisdiction, yana da abu mai matuƙar muhimmanci a shari'a. Duk abu da aka gina a shari'a in ba hurumi to zai iya zama rusasshe a gaba. Wannan shine kuma kotu ta karɓi roƙonmu ta inda ta tura wannan shari'a zuwa Upper Shari'a Court Tsafe domin ci gaba da wannan shari'a.
To me zai biyo baya yanzu?
Eh to, abin da zai biyo baya shine tunda kotu ta riga ta ruling kuma ta tura wannan shari'a zuwa inda ta dace, ma'ana Upper Shari'a Court a Tsafe. To za a ji can kuma a gaba a gurfanar da ita gaban kotu domin ta amsa tuhumar da ake yi mata akan wannan cin zarafi da ta yi ma waɗannan ƙananan yara insha Allah.
Na'am.
Na'am, kuma insha Allah daga wannan lokaci za mu je can kotun da aka tura mu domin ci gaba da shari'a. Wannan shine.
Daga bayanin shi mai shari'a tana da kwanaki 30 na ɗaukar ƙara.
Na'am.
Me za ka ce game da
Eh, wannan ruling ne da kotu ta yi na wannan transfer, kuma ita tana da haƙƙi akan wannan. Amma insha Allahu za mu ga cewa mun gabatar da ita cikin lokaci domin a hukunta ta kamar yadda doka ta tanada.
Na'am.
Na'am, insha Allah.
Akwai bayanai da ke fitowa cewa mahaifin waɗannan yara shi ma ya kamata a shigar da shi cikin wannan shari'a.
Na'am.
Menene matsayinka?
To, Idan har bincike ya tabbatar da cewa yana da sa hannu akan wannan cin zarafi da aka wannan yara, ba shi kaɗai ba, duk wanda ke da hannu a cikin wannan cin zarafi, za mu tabbatar da cewa an gurfanar da shi gaban kotu domin ya amsa kuma ya girbi abin da ya aikata insha Allah.
Na'am. To a ƙarshe wani tabbaci za ka bayar musamman ga su
Abin da tabbacin zan bayar shine insha Allah ofishin Attorney General zai shigo a cikin wannan, ya shigo a cikin wannan shari'a, kuma za mu iya ƙoƙarin mu ganin cewa duk mai hannu a cikin wannan cin zarafi insha Allah an gabatar da shi gaban kotu kuma an hukunta shi daidai gwargwado abin da ya aikata insha Allah. Abin da zai faru kenan.
Mun gode. Tuhumar da ake miki. Yi magana.
Yi magana shin.
Kin ji tuhumar da ake miki? Eh? Me ke faruwa?
Me ke faruwa? Ba mu labari abin da ke faruwa.
Eh, ga ki a gaban kotu, me ke faruwa ne?
Ba ta da ra'ayin cewa kuma me Allah da ya mamaye ta.
Lalle. Me ya kawo ki kotu? Me ya kawo ki kotu?
Yi magana mana. Kin ji?
Me a sunanki?
Safiya.
Shekarunki nawa?
12.
Ga ya jikinki duk da tambuna. Wai make menene?
Wuta da bulala.
Wa wuta ta zubo maki ko kuma me ya faru?
Leda aka samu ana ɗaɗɗaga mana.
Wa ka sa maki ledar?
Amaryar baban.
Tun yaushe ta sa maki leda? Me kuka mata ta sa muku leda?
Ba abin da muka yi mata.
Kina zuwa makaranta? Ta Arabiya da boko ba ki zuwa? Tun yaushe?
Tun da muka zo.
Tun da kun ka zo ina?
Tun da muka zo nan garin. Can Tsafe.
Kun yi shekara nawa a can?
Mun daɗe.
Eh?
Mun daɗe.
Kun daɗe ba ku zuwa, ba ki zuwa. To ba mutane ba su san suna ɗiɗɗiga mai, tana ɗiɗɗiga maki wuta ba?
Kulle gidan take.
Kulle ki ta kai? Ina ta kulle ki?
Cikin gida.
Ba ki hita, ba ki zuwa ko ina. Babanku ya sani?
Ya sani.
Ya san tana ɗiga maki wuta. Bai cewa komi?
Ba abin da yake cewa.
A ƙafar ki wagga har ta dama, mene ne a gare ta?
Kariya. Wannan.
Eh.
Ciwo.
Mi ji maki?
Ita ta samu ita tana buga ma.
Tana bugun ki. To an kai ki asibiti an ta sa maki iccen tana bugun ki?
Magani aka fara sama. Tukunna sai aka ga bai yi, sai aka kai ni asibiti.
Me ka zuba kahin a kawo ki asibiti, me ka zuba ga ƙafar taki?
Ruwa.
Ruwa. Ya wurin na wari? Ga kanki fa?
Yana wari.
Da ina da ina kike da tambuna? Da ina, faɗi da bakin ki.
Da kaina. Da nan.
Bayan.
Sai bayana.
Duk ko ina duk ɗiɗɗiga maki Sai har kunnuwanki.
Sai kunnuwana. Sai nan.
To ya an kai kin ka tsere ki?
Tana cikin ɗaki, shi kuma bai nan. Kawai sai na buɗe gida. Sai na haka na ta sauri, na ta sauri, sai na je wani gida. Haka sai na shiga. Sai na ce dan Allah a taimaka man, nan zan zauna. Sai na ce a kira ma mamanmu. Sai aka kira man ita. Sai na ta kuka. Sai ta ce in zauna nan kar in sake in hita. Tukuna sai na ce bari in je in kwanta. Sai na kwanta. Ban tashi ba sai dare.
To.